Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, a in ba ku manta ba, a baya kun ga tattaunawar mu da wannan dattijo, wato wanda aka yi masa lakafi da Audu Kai Kaɗai Gayya, wanda muka tattauna interview da shi a can wani gari yankin jihar Bauchi wanda ake kiran garin da Lakau. To yanzu wannan bawan Allah yana fama da lalura ta rashin lafiya, kamar yadda iyalansa wance wanda suke riƙe da shi suka kirawo ni, wanda a yanzu za ku gan mu da su, da wanda Allah sa yake da hali zai taimaka Allah nan ga hiran mu nan.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa da abokan arziki, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake saduwa da wannan lokaci. Sunana Muhammadu Baba Audu Kai Kaɗai Gayya. Ni ne dan Muhammadu Baba Audu, ni ne dan Baba Audu da ake magana, Audu Kai Kaɗai Gayya kenan, Muhammadu kenan. Kwanaki Malam Musbahu sun zo sun yi fira da shi banna nan, sai daga baya na samu labari, kuma bayan na samu labari sai na zo samu dattijon ma bashi da lafiya. To yanzu gashi Allah ya mun dawa, na dawo kuma muna tare da shi. Malam Musbahu kuma ya buƙaci in haɗa shi da Baba Audu. To don haka yan uwa da abokan arziki, ga nan Baba Audu Kai Kaɗai Gayya. Don haka zai gabatar da kanshi a gare ku.
Bismillah, baba.
Kai magana. Kai magana.
Muhammadu.
Kai magana, kai musu magana.
Ya aka yi?
Kai ne waye?
Ni ne Audu Kai Kaɗai Gayya.
Suna so su san ko kai waye ne.
Eh?
Suna so su san kai ko kai waye ne. An ce kai an ce ba kai ba ne Audu Kai Kaɗai Gayya ba.
A ina?
Mutane suna cewa ba kai ba ne Audu Kai Kaɗai Gayya.
Ƙarya ce. Ni ne Audu Kai Kaɗai Gayya, ba wani ba. Ƙarya ce. Duk wani cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Sai dai sunan wani.
To amma baba, kai ne Audu Kai Kaɗai Gayya, ai sai ka fayyace musu sosai.
Eh? Gaba da baya.
To ka fayyace sosai.
Ba fashi ko da ƙarya ne. Sai dai mutum ya karɓi suna na, amma ƙarya yake. Dambe kan uwar dambe kan mu ne uwar dambe, ni ne Audu Kai Kaɗai Gayya, ba wani ba. Daga ni sai shago. Duk wanda ya sunan dambe ƙasar nan babu ban daga ni sai shago.
Baya wannan magana take, baba?
Ni ne Audu, ba wani ba.
To baba, misali yanzu baba, ya za a yi baba mutane su gane cewa da Audu Kai Kaɗai Gayya ne?
Ga ni ina nan zaune. Lafiya ƙalau nake.
To baba, misali.
Eh.
Wato da Allah, ina Baba Audu yake?
Gashi nan.
To salamu alaikum. Baba Audu, masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron mu da Baba Audu. Baba Audu, ya ƙarfin jikin naka? Ya ƙarfin jikin naka, Baba Audu?
Ya ƙarfin jiki.
To Allah ƙara sauƙi, Baba Audu.
Amin ya rabbi.
Baba Audu, an ce baka ji daɗi ba.
Ban ji ba.
To baba, me yake damun ka?
Allah ya ce ko.
Na'am.
Jiki ne ko haɗuwa ne yayi. Haɗuwa yayi.
Faɗuwa yayi.
Haɗuwa ne.
To Baba Audu kai na'am.
Sai dai ta kama ni.
Eh. To Baba Audu Kai Kaɗai Gayya, Allah ya baka lafiya.
Amin ya rabu, na gode.
Allah ya baka lafiya, kuma in Allah ya da Baba Audu, mutane da yawa wanda suka ga hiranmu da kai a baya, wanda muka zo har garin Lakai muka yi hira da kai, to yanzu masu kallon mu da sauraron mu kuna ji kamar daga can wurin iyalin wanda suke riƙe da Baba Audu Kai Kaɗai Gayya ne suka kira ni. Wato da Baba Audu dai bai ji daɗi ba, kuma na ce to su ƙara haɗa da shi mu ɗan tattauna da shi. To in Allah da Baba Audu za mu yi ƙoƙari, wato masoya wanda suke faɗin duniya, duk wanda zai ji wannan ɗan tattaunawa da mu ta kai ta ƙanƙanin lokaci, ga wanda Allah ya sa yake so zai taimaka wa Baba Audu, insha Allah rabi ga lambar waya nan za mu sa da kuma account number wanda za mu sa, wanda idan Ubangiji ya sa Allah ya sa mutum yana so zai taimaka Baba Audu, zai iya turo da abin da za a bawa. Akwai wanda yake kula da shi haka yanzu shine muke tare da shi. Ya sunan ka, malam?
Sunana Muhammadu Baba Audu.
To Malam Muhammadu Baba Audu dai mun yi hira da shi a wancan kare, wanda yake cewa Baba Audu ya ce ba shi da ɗa, ba shi da jika, amma akwai wani yaro guda ɗaya wanda shine ya riƙe shi. Ka muna so ka gaya wa masu saurare kai ne wannan yaro ko?
Eh, to Jama'a ɗan uwana abokan arziki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko dai sunana Muhammadu.
Na'am.
Inkiya Muhammadu Baba Audu.
Na'am.
Ni ne ɗan da Baba Audu yake faɗa ba shi da ɗa ba shi da jika sai ni kaɗai. Ni ne ya riƙa tun ina ɗan shekara 4 har na kawo wannan misali a wannan lokaci kenan ina da shekara 33 ina hannun shi. Ina sha na sutura na sai wani tufafi da shi ya mun.
To yanzu Na'am.
A matsayin shi na uba a gare ni.
Na'am.
Ni kuma a matsayin na ɗa a gare shi da ba abin da ya kamata ya mishi in lafiya in kula da lafiyar shi sai da ban na gida, amma sakamakon da aka ce ba shi da lafiya na tashi na dawo gida saboda shi. A za ka yana tare da shi a gari na tare da iyali na da shi suke tana.
To misali malam, da yawa akwai hirar da muka da Baba Audu wanda Baba Audu yake cewa tun daga lokacin da ya taso ya baro garinsu, ko ka san garin su Baba Audu kai, ko kuma a nan garin kuka haɗu da Baba Audu wanda har ya riƙe ka kakkai wannan shekarun?
Magana ta zahirin gaskiya ni ban san garin su ba. Baba Audu kuma mahaifiya ta ya aura tun ina ƙarami ya riƙe har ma sai ka tara sa hannun amma ko bai rabu da shi ba.
Na'am.
Garin su ko bai taɓa da mun cewa ga garin su inda yake ba, sai jiya ne ma da wata tsohuwa ta zo ta yar sabon birni suka hira da sai suke ce ma ɗan garin su ne, ta san garin su, amma magana ta zahirin gaskiya ni ba san ina ne garin su ba.
Baka san ina ko baka taɓa samun wani wanda ya tako aka ce yau gashi ɗan uwan Baba Audu ba ne wanda ya zo gurin?
Gaskiya ban taɓa samu ba.
Na'am.
Magana ta gaskiya ban taɓa samu ba.
To Misali kai ka ce kamar mahaifiyarka ya aura wanda kuke tare da shi.
Eh.
To yanzu Baba Audu gashi an ce yana jin jiki, wanda lokacin da na taso na zuwa wannan gari na Lakai kai ba mu haɗu da kai ba, Lakau ba mu haɗu da kai ba lokacin da muka tattauna da Baba Audu. To yanzu kuma gashi Allah ya sa kun lokacin kun kirawo ni kamar yadda kuka samu lambar waya ta a tattaunawar da na yi da shi a wancan kare. Yanzu me yake damun Baba Audu?
Eh to magana ta zahirin gaskiya abin da yake damun shi dai ka san idan mutum riga ya tsufa ko ma sai ya faruwa sai biya dai mafari faɗuwa yayi.
Na'am.
Ya ba shi sadakan ne ya je karɓa sai ya faɗi.
Na'am.
To daga wannan faɗuwan da kuma shi kenan da aka yi gida sai da ya sake biyu ma na kwance a ɗaki bai ko fita ba ya iya yi.
Allah sarki.
To da da ƙananan su ne duka wannan yau ga wannan gobe ga wannan haka abu yake ta kasancewa.
Na'am. To masu kallon mu dai da sauraron mu kuna jin mu da wato wannan yaro wanda ke riƙe da wato Baba Audu kai kaɗai gayya, wanda a baya wanda duk ina ji ya ga tattaunawar mu da Baba Audu kai kaɗai gayya, wanda dai da yawa wasu suna cewa ai ba ma shi ba ne ainihin Baba Audu kai kaɗai gayya. To amma mu a inda dai ya faɗa haka za mu, tunda har yanzu ba mu samu wani cikakken ishu wanda za a ce din ba shi din ba ne ba, wanda dai ya faɗi dai wasu abubuwa dai wanda dai da yawa mutane sun ji a faɗin duniya gabaki ɗaya. To ga wanda Allah ya sa yake da niyyar zai taimaka wa Baba Audu, to dai ƙofa a buɗe take, a insha Allah rabi zai iya kira na a lambar waya. Kuma shi wannan yaro nasa Allah da muna tare da shi a wannan ko da sauransu, za ku iya kiran wannan lamba in Allah ya so ya dota za mu sa muku a wannan gaba. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi.